A malam, ina da tambaya. Lokacin da aka ce Malam Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara ya yi ɓatanci ga manzon Allah, me ma ka ce ne ma? Da Allah ɗan tana mu dan Allah.
Mu da amfani wallahi al'azimu inda a taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu zuba ido mu ƙyale. Wallahi gwanda mu kare ga baki ɗayan mu. Wallahi tallahi gwanda mu kare duka akan a taɓa annabi mu shiru. Ya kamata ku sani akwai abun da no going areas ne, wuri ne da ba a taɓa shi a shiru. A shirye muke gaba ɗaya jinin mu ya kare akan manzon Allah da sabon annabi sallallahu alaihi wasallam.
To yawwa, to yanzu kuma ɗan uwanku wato Malam Lawan Triumph da aka kama shi da laifin ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, me kace kuma?
Nan wato ofishin SSG, sakataren gwamnati na jihar Kano a Najeriya. Abin da ya kawo mu shine wannan wasu wakilai ne na yan Ahlus Sunna daga nan cikin garin Kano. A jiya mun wayi gari mun ga a social media ana yada takardu na zanga-zanga akan ɗaya daga cikin malamai a wannan ƙasa mai albarka, Sheikh Malam Lawan Triumph, akan wani abu da ake zarginsa da shi. Kuma an kawo wa gwamna korafi akan abin da ya damu mutane, kuma gwamna ya ba su dama cewa su dawo su kawo takarda dangane da abin da ake da korafi akai. Wannan shine daidai abin da ya kamata. To mu ma nan yanzu mun taho ne muna neman shi sakataren gwamnati a matsayinsa na wakilin gwamnati. Mu ma muna da tamu takardar ta tamu ta korafin. Mu ba ma zanga-zanga, ba zanga-zanga muka yi ba, amma dai ga mu nan da wakilai da malamai da wasu ma duk suna cikin mota ba su shigo ba. Kuma mun danka wannan takarda a ofishin shi babban sakatare na gwamnati, Allah saka mana alkhairi, baya nan. Don haka muna jiran jawabi, a iya neman mu koyaushe. Lokacin da aka nemi waɗancan mu ma sai a neme mu don a zo a tattauna akan abin da ake zargi. Dukan mu 'yan jihar Kano ne gabaki ɗaya, kuma mun faɗi duk abin da yake damun mu a cikin wannan takarda, kamar yadda su ma suka faɗi abin da yake damun su a cikin wannan takarda.
A to gaskiya inda haka ne akwai son kai. Ai ya kamata idan aka zo fannin soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba magana baba ko mama ko dan uwa ko aboki ko menene ma, ko ka ce ai wannan dan izala ne bayan shi ko wancan kaza ne. Ya kamata kamar yadda aka yi wancan malamin, in dai akwai adalci a mai. Sannan akwai wanda na ga yana magana wajen ya ga na yi magana ke cewa bai kamata a ce mu shiru muna musulmai a cikin ƙasar musulmai mu ga arewacin Najeriya ana cin mutuncin manzo Allah ce mun shiru ba. Wani ne ke cewa kai ba dan Kano ba ne ba, dole ka rufa mana baki. So na ji ni ba dan Kano ba ne ba. Ai a cikin waɗanda suka fito suka ce za su goyi bayan cewa dan uwansu bai zagi manzo Allah ba, ai sun ce ƴan Kano ne. To su ƴan Kano din ne? Wallahi wallahi duk wa'annan malaman da suka fito suna so su ba wannan mutumin kariya da cewa kaza kaza, wallahi duk ba ƴan Kano ba ne ba, ba ƴan Kano ba ne ba, yawancin su duk ba ƴan Kano ba ne ba. Asalin kowa ya san asalin su waye ƴan Kano, kowa ya san su waye asalin malaman jihar Kano. So gaskiya wannan abin mu dai ba ma jin daɗi. Yawwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi ubana, ya fi ubanka, ya fi uwarka, ya fi uwata. So dole in aka yi magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi ɓaci akan shi, dole mu fito mu nuna rashin jin daɗin mu a matsayin mu na musulmai. Ya zama dole idan kai shiru ma, idan bala'i ya faɗo kai ma wallahi sai ya bi ta kanka, sai an je lahira kowa Allah ya bambance mu. So ya zama dole mu fito, mutanen jihar Kano dole ku fito kanku da kwarkwata ku nuna rashin jin daɗin ku. Kuma shi mai girma gwamnan jihar Kano ya yi ƙoƙari ya fita hagun Allah, tunda ya ɗauko ya mika sako zuwa ga mahukunta. To Allah sa mahukunta su ɗauki su yi abin da ya dace. Amma magana a cewa za mutum gori, su wa'annan da suke zagin manzon Allah suka zo suke ta wannan abubuwan, wallahi duk ba ƴan Kano ba ne ba. Wallahi ba ƴan, ko rantsuwa zan yi, wallahi ba ƴan Kano ba ne ba. Duk zuwa ne daga wani garin suka zo garin Kano. Ai mu mun san ƴan Kano. Yawwa, ni yanzu sai dai mutum ya ce ba.